بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى.
Allah sarki.
وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Gaskiya ne.
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
Na'am.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Gaskiya ne.
ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله، له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau muna 10 ga watan Ramadan, kuma mun san muna cikin darasi wato Suratul Hajji, kuma mun san abinda Suratul Hajji yana karantar da girmama ibadodi na Ubangiji, kuma yana nuna tsarkaka, wato tsarkakan addini Hanifa, wato shine addini Annabi Ibrahim, har kawa zuwa annabawa da suka zo jeri, ma'ana har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To, mun ji yadda Allah ya ce dukkan mutumin da ya mutu, wannan tsantsan tauhidi ne. Ya ce zalika ko?
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى.
Na'am.
وأنه على كل شيء قدير.
Zalika, Allah ya ce zalika bi anna Allah, cewa shi Allah nan wato huwal haqqu, alhaqqu shine gaskiya, asabitun tabbatacce, adda'imu madawwami, wa annahu, cewa shi Ubangiji, yuhyil mauta, zai rayar da dukkan mutumin da ya mutu, wa annahu ala kulli shay'in qadir, kuma Ubangiji mai iko ne a bisa dukkan komai. Sai kuma ya ce me?
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
Wa anna sa'ata, lalle tashin alkiyama, atiyatu, mai zuwa ne in ji Ubangiji, la raiba fiha, wato la shakka, wato babu shakka, kar ka yi shakka akan tashin alkiyama, cewa lalle tashin alkiyaman nan Ubangiji wato gaskiya ne. Fa idza ba'asa man fil quburi, to har in Ubangiji zai tayar da dukkan abin da ke cikin wato kabarruka kam, to wanda ya mutu kuma ba abun nan ba, to Ubangiji zai tada shi. Wa in dufina fi batnil ardi, ko da an bizne mutum cikin ƙarƙashin ƙasa, Allah ya ce zai tada shi. Walamma intahayil kalam, lokacin da Ubangiji ya ci gaba da magana alal wato zai yi magana akan almuqallidi gaira, wato waɗanda suka zama masu bin su Abu Jahil lokacin da suke ma manzan Allah izgili, da waɗanda in Abu Jahil ya faɗi magana Manzon Allah ya faɗa ma manzon Allah ko yarfe ko waɗansu munanan maganganu, wato sai su ƙyalƙyale da dariya. Ana so a gaya muku cewa idan ana ɓata addini, kar wani ya yi dariya a wurin, kar kuma ko wani ya ƙara wato jin daɗi. In ba za ka tashi a wajen ba, wato kada ka yadda ana sukan addini ko ana sukan masu addini, wato ka ji daɗi. Kuma yana daga cikin alaman munafurci, in mutum munafiki ne, to zai ga in ana sukan addini wato zai dinga jin daɗi. To akwai alaman nifak, ciwon munafurci a tattare da shi. Kuma ko musulmai ne wato ba su yi abun da ya dace ba, wato aka samu wani akasi na kuskure, to zai yi farin ciki ya ji daɗi. Wannan ba kyau, wannan ba siffa ne na mutanen kirki ba ne. To Allah yana so ya gaya muku cewa wa anna sa'ata, lallai tashin alkiyama in ta zo, Ubangiji ya yi tashin kiyama ba don komai ba. Mun yi tashin kiyama, Allah ya ce litujza kulla nafsin.
إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Akwai abin da za a yi miki a gidan duniya, ko akwai abin da za a yi maka a gidan duniya, ba mai sakanta maka, ko ka kai kotu, wato bukatanka ba zai biya ba. Kuma akwai abin da za a yi maka ba za ka iya kaiwa ma kotun ba, sai dai ka bari wato a cikin zuciyarka. Yanzu tsakanin matarka za ka kai ta kotu? Ai ba za ka kai ta kotu ba. Akwai abubuwa da za ta yi maka, ƙananan laifuffuka, wani abu ta dinga cusa maka baƙin ciki wanda ba za ka ji daɗi ba. Kaga ai ba za ka kai ta kotu ba, ba za ka ɗauki sirrin ka kai ba. Akwai abun da 'ya'yanka za su yi maka, kaga ai ba za ka ɗauki 'ya'yanka ka ce ka kai su kotu ba. Ana iya samu haka a duniya, ko mata ta kai miji kotu, ko namiji ya kai mata kotu. Amma wannan in an yi haka akwai baran-baran, kuma 'yan uwanta ba za su ganka da daraja ba. Haka ke ma 'yan uwan mijin da kika kai shi kotu, wato ba za su ganki da daraja ba, da kima ba. Sannan makwabta na kusa masu mutunci, wato ba za su ganki da daraja ba. Kai miji kotu yana tabbata ga waɗansu dalilai. Malamai suka ce dalilan da zai sa miji a kai shi kotu, kotun ba da niyan cin mutunci ba. Dalilin farko, shi mijin ɗin sai ya zama innin. Innin su ne mazaje wanda suke da wato mazakuta, wato yana bato ma bayi da ma mazakutan, yana can a jikinsa a manne. To waɗannan su ne ake kaiwa gaban magabata, sai a zauna a tattauna a yi magana. Wato kotun abinda ake nufi gaban magabata shine kamar ka kai mutum ƙara. Ba kotu a ce ko a kai shi high court, ko ki kai mijinki a sharia court, ko ki kai shi court 2 ko court 3 ko court 4 ki kai shi. Ina fata an gane. Ko kuma ana musu ne, abinda dalilan da yake kaiwa a je gaban magabata, sai ana kaman wato korewa, ya ce ya rantse da Allah wannan ɗan ba nashi ba ne. Kika ce ke kuma kin rantse da Allah ɗan nan nashi ne. Kun gane? To in rikici ya ɓarke, to dole ne za a kai gaban hakamai ne wanda za su yi hukunci da wannan. Wannan dalilan kenan, ina fata an gane. Sai dalili na uku, idan mata da miji ba a yadda ta kai shi wato gaban alkali ba sai ya taka waɗansu dokoki kamar guda biyar. Dokan farko, baya ciyar da ita da abinci, kuma aka gaya mishi ya ce to ki fita ki je ki yi iskanci ki nemo. Ke shi mijinki ne, ya ce shi ba zai ciyar da ke ba. Sharaɗin aure doka ne, dole ya ciyar da matarsa. Kun gane? Dole ya kula da lafiyanta. Akwai bambancin in bai da arziki, wannan daban, amma yana da shi ya iya ciyar da ita, ya iya kula da lafiyanta, wannan shine ake magana. Ina fata an gane. Wannan ƙarancin wato kuncin rayuwa, mutum ya zama wani gidan yadda ka san masu mulki ne, wani mai mulki gaba yake da wannan mai mulki, Wannan mai mulki gaba yake da wannan mai mulki. To haka nan rayuwar gida, wani yana iya samun, za a iya samun sukari a gidan shi da safe, za a iya samun Ovaltine ko Milo ko Peak powder ko Ovaltine ko Bournvita ko da Lipton, za a iya samu duka waɗannan a yi breakfast da shi. Akwai ƙwai, akwai Indomie, kun gane ko? A ci ko abun nan, pepper soup, pepper chicken da safe a yi breakfast da shi. Akwai wanda kaga wannan ba za ka haɗa shi da wanda safe in za a tashi gaba da baya kunu aka karya da shi, kuma kunun babu suga, akwai tsamiya. Amma wancan ga suga ko ga milk, Peak powder, Ovaltine, Milo, Bournvita, ƙoyi, Indomie, chicken pepper. Kaga rayuwan wannan da wancan akwai bambanci, ina fata an gane. To wannan wajen wadata, ku mata ku yi haƙuri, wanda ya zama bai da shi, ku yi haƙuri da shi rashin shi ɗin. Shi ne ibada.
لينفق ذو سعة من سعته.
Allah ya ce liyunfik, mutum zai ciyar ne zu sa'atin min sa'ati, wato gwargwadon samun ƙarfin iko shi. Akwai wanda baya cin shinkafa ya tsince, wanda ake cire tsakuwa, duk da yanzu akwai mashin mashin wanda yake tsince duwatsu a cikin shinkafa a yi polish shinkafan, ba za ka ga jaja ba, sai ka ga fari sol, shinkafan ya yi kyau. To muna magana akan wanda Allah ya bashi wadata, wani kale za a samu a gidan da shine za a dafa shinkafan, shine wato babban abincinsu. Wani kuma ba kale ba, foreign rice za su yi amfani da shi, wato wadda ake kiranta wato basmati, shinkafar waje. Ina fata an gane. Kaga ba za ka haɗa ba. Wani kuma wato markaɗen nan ko niƙa, wata da hannunta take markaɗe, ba za ta kai inji ba. Kuɗin da za ta kai injin ma akwai wahala ga in ta samu. Wani dawan ko masaran ita za ta daka, za ta surfa da kanta. In ta surfa ta wanke, ma'ana ta cire dusan. Bayan ta cire dusan kuma ita za ta sake surfawa da kanta, wato ta niƙa shi, ta daka shi da turmi yadda kuma ta yi abinci da shi. Kaga akwai bambancin da wanda yake da kuɗin da zai ɗauka ya kai inji a je a niƙa shi. Akwai bambanci da wanda zai sayo wato abun nan semovita ko semolina, kun gane ko? Ya je ya sayo, kaga gari ne duka ai, semolina, semovita. Wannan kuma ba ta da ƙarfin da za a sayi semovita ɗin, garin dawan ita ta daka da kanta ta yi. Kaga akwai bambanci. Ko da kin ga wata tana wahala, in dai akan aurenta ne, to in ta yi haƙuri da wannan, aljanna ne. Ina fata an gane. Saboda haka kowa yana ciyarwa ne gwargwadon samun daman shi da iko. Kar mijinki bai kai ya ci basmati ba, ki ce dole sai ya ci basmati. In kin faɗa haka, kuɗin basmati in an ɗauka, in an haɗa da masara, mudu nawa za a sayi masara? Basmati mudu nawa za a saya na basmati? Kwano ɗaya na basmati masara nawa? Duk da in ka haɗa ɗawainiyan masara da ɗawainiyan shinkafa, ɗawainiyan masara ya fi yawa. Saboda shinkafa za ka iya samun ko ƙuli-ƙuli ka barbaɗa, ko a sa mai da yaji a ci, ko kuma a ɗan sa mishi, barbaɗa mishi Maggi cube a barbaɗa mishi, ko a barbaɗa mishi wato Royco a barbaɗa mishi, ko kuma a barbaɗa mishi wato a yi shinkafa da wake da mai da yaji. Wannan shi ma duka yana ba da sha'awa. Kaga ba za ka haɗa da wanda yake da wadata da wannan kuma, saboda kafin a yi shi tuwo masara sai an mata nemo mata miya, imma miyan kuka, imma miyan lalo, imma miyan karkashi, imma miyan ayoyo, imma miyan gasiya, kun gane, imma miyan wato wadda kuke kiranta wato soɓo, wato miyan yakuwa, soɓo, ɓawon nan, ko imma miyan duka wannan miyan old school ne ana yin amfani da shi, ko miyan tafasa, Miyan zogale, zogale kan ma yanzu ya yi tsada, ko miyan alayyaho, ko miyan yakuwa, dole sai ka zaɓa mishi wani abin da za ka yi. To waɗannan dai ana so a gaya ma mata, ku yi haƙuri in dai a gidan aure ne, yadda mijinku ya kawo abu haka za ku yi haƙuri ku yi amfani da shi. Wata tana neman, wata ma za ka ganta ba ta ma samu wannan shinkafa da kika rena, wato ya tsince ɗin ba ta samu ba, ke kuma kin samu kin rena. Wata kuma ma ta mutu, wata kuma ma tana kwance bata da lafiya, abincin ma ba ya tsince ba, kowace ce abincin ma bata samu ta ci ba. Da za ta samu ma ta samu lafiya ta ci abinci, da ta gode ma Allah. To babu. To duka wannan ni'imomi ne. Aure, matan da ta yi haƙuri ta zauna a aure, to sakamakon ta aljanna. Allah ya ba mu aljanna da ni da ku da mazajenku. Sai ka ce
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
Mun ji shi.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Allah ya ce duk da haka, wa minan nasi, akwai daga cikin mutane. Mutane an ba ku labarin tashin kiyama, masifan da yake cikin tashin kiyama an ba ku, an ba ku wanda yake mazaunin wuta, ga irin azaba da za a mishi nau'i nau'i, na karyawan safe, na azabar rana, na azaban wato yammaci, babu dare babu duhu a aljanna. Amma an muku nau'i nau'i na azaba an gaya muku. Amma wa minan nasi, duk da haka akwai daga cikin mutane, wannan wa'azin da aka yin nan, man yujadil fillahi, wanda suke jayayya cikin hanyar Allah, bigairi ilmin, kuma jayayyan nan da suke yi babu aya, babu alƙur'ani, babu hadisi, ma'ana bayi da wani littafi, wala hudan, kuma ba shiriya ba ne, wala kitabun, bashi da wani littafi, munir, wanda yake mai haske, wanda zai gane. Musu ne kewaye yake yi da molonka. In an ce Allah ya ce, ce bai yadda ba. In an ce manzon Allah ya ce, ce bai yadda ba. In an faɗi magana, an yi wa'azi, an ce kaza, ta ce bata yadda ba. To me yasa take musu? Ba aya, babu hadisi. Kamata in mutum zai yi mujadala ko zai yi jayayya ya kawo hujjojin shi. Annabi sallam ya hana ku zauna a gindin bishiya ko ku zauna a dandali ko ku zauna a majalisi ana musu banza. Addini ya ce baya son wannan. Manzon Allah ya ce baya so. Da wannan ne manzon Allah ya ce sharaɗin zama na majalisi, sharaɗin zama na dandali, sharaɗin zama na bakin hanya, sai ka cika sharaɗa guda biyar. In ka cika su za ka iya zaunawa. Sharaɗin farko shine duk wanda ya wuce kar ka yi maganan shi, kuma duk wanda ta wuce kar ka zage ta, karki zage ta. In kun zo kun zauna a dandali, kada ku dinga zagin mutane, kar ku dinga tsine ma mutane. Kar in mutane sun zo wucewa duk wanda kuka su ku kyalkyale da dariya ko ku yi magana ku yi shewa. Wurin zama irin wannan ba wurin zaman mutanen kirki ba ne. Ana iya zaunawa, za ka zauna ka yi komai, amma dai mutumin kirki kar ya zauna a wurin, domin in ya zauna zai dinga ɗiban zunubi. Na ɗaya, zama a wurin ba tuwo za ka ci ba, ba abu za ka sha ba, ba ƙoshi za ka yi ba, ba wani abu za ka ji ba, ka ɗiba zunubi. Kai kana da hankali, musulmi mai hankali mai tunani, ai abin da ko sana'a ne in babu riba barin shi ya fi alheri, balle zaman duniya. Wajen da ka zauna babu game, wato ba za ka yi genin wani abu ba, za ka samu riban wani abu ba, bar shi kawai, ka bar shi ka canja abin da za ka samu riba. Ina fata an gane. Don haka mutanen da suke jayayya ba aya, babu hadisi, babu alƙur'ani, babu littafi bayyananne a gare su, irin waɗannan mutane Allah ya ce ga irin siffofinsu.
ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله.
Me yasa?
له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق.
Hariq. Yadda yi mutanen suke, Allah ya ce saniya itifi, wato zaka gansu, wato in an yi magana sai su karkatar da kansu, wato ba su so su ji gaskiya. Shine saniya itifi. Don mutum ya karkatar da kanshi, ai kunnen shi a buɗe ne ko ai zai ji.
To hikiman wato karkatar da kai, wato sai karkatar da gaskiyan, ba zai yadda da gaskiyan ba, sai karkatar da kanshi. Ina fata an gane. Yayi haka ne ba don komai ba, wanda kowane mutum a duniya yana da mabiya, kowane mutum a duniya yana da masoya, kowane mutum a duniya yana da maƙiyi. Ina fata an gane. Kai da ka aka gaya maka gaskiya ka ƙi bin gaskiyan, ai dole akwai masoyanka kai da ka ƙi bin gaskiyan. To fa in ka ƙi bin gaskiya, masoyan kai da ka ƙi bin gaskiyan, kai ma masoyanka ba za su bi ba. Haka wanda ya bi gaskiya, matan da ta bi gaskiya, in ta bi gaskiya tana da masoya, masoyarta ɗin nan wato 'yan uwanta na kusa da ita, abokanan shawararta. Ko mutum munafiki ne yana da aboki amininsa, ko mutum munafuka ce tana da abokiya aminiyarta munafuka. Sai dai ɗayan biyu, ko aminiyanta zama ita ba munafuka ba, ita ne munafuka, ko kuma aminiyanta zama munafuka, ita ba munafuka ba. Dole za a samu ɗayan biyu. Duk duniya da kuka sani babu mutumin da zai zama bai da masoya bai da kuma makiya, babu. To tun da haka ne sai Allah ya ce a gaya muku a wannan aya, in an faɗi gaskiya, ku mabiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ku Abu Jahil, wato manya-manyan Ƙureshawa, mai isa in manzan Allah ya faɗi gaskiya sai ku zo saniya itfi, sai ku ƙibin gaskiya, sai ku karkatar da kanku. Kun yi haka ne ba don komai ba, liya dillu an sabilillah, don ku tare mutane kar su fahimci addinin musulunci ɗin nan, addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun yi haka ne. To irin mutane masu yin hana, su hana mutane su fahimci addini, su hana mutane su fahimci gaskiya, su kange mutane kar su je wajen addini, irin waɗannan mutane in ji Allah ya ce a gaya muku, lahu fid duniya kidhib, kuna da kunyatarwa. Shine Abu Jahil ya je Badar, Allah ya kunyatar da shi. Sun yi alfahari, sun sha giya, sun ci mushe, mata sun yi rawa niket, an yi kaɗe-kaɗe, aka yi rawa, suna tunanin kwab ɗaya za su gama da Ƙuraishawa, za su gama da Annabi, Ansar da Muhajirun, wato mutum 313 za su gama da su duka ɗaya. Da aka zo sai suka kunyata. Manya-manyan Ƙuraishawa, ga kuɗi, ga tulun ciki, ga gagagaggan, wato shaidanu ne, wato na Ƙuraishawa na Makka. Da aka zo sai ga sunan sun mutu, kuma ga sunan a cikin rijiya. Manzon Allah ya ce, kuna jin ku kira Uzza da Lata da Manata, ba kun yanka musu abun yanka ba, kun sha giya, kun ce bari ku zo, to ku kira Lata, ku kira Uzza. Sahabbai suka tambaye manzon Allah, yanzu waɗannan gawawakin da kake wannan maganan suna ji? Yace suna ji. Yace Allah ya dawo musu wato da jinsu, suna ji. Akwai bambancin gani, gani ga ido, amma Allah ne yake saka ganin. Kun gane? Ji, mutum ka gan shi ya mutu, ai kunne ne, ai kurma mana da kunne ko? To jin Allah ne yake da shi, in ya dawo da shi ko mutum ya mutu zai ji. Don haka in baka bambanta wannan ba, kunne in mutum ya mutu ga kunnen, ji din ake ɗaukewa. Gani in mutum ya mutu zaka ga idon shi ya yi fari, ko ka zo ka mishi haka baya gani, an cire ganin, an cire ji din. Kun gane? Ruhin ya tafi da waɗannan gaba ɗaya sun tafi. Ruhin shi da yake tafiya da wannan gaba ɗaya. Da an busa ma mutum rai zai samu ji, in Allah yana so ya sa mishi ji ɗin. In baya so kuma ga ran, amma Allah ya riƙe jin. Kun gane? E, Allah ya busa mutum rai zai iya sa mishi gani. In ya ga dama sai ya cire ganin, sai ya bai ga ran kuma a gangan jiki. Sai dai ran shine babba, wanda ko kana jinyan ɗan uwanka, ko kina jinyan mijinki, ko kana jinyan matanka, in dai akwai rai a jikinta, ba yadda za ku ɗauke ta ku jefar da ita. Duk yadda kuka kai ga jinya yana cinye muku kuɗi, kun sai da gidajenku, kun sai da fulotinku, kun sai da rabin gidajenku, kun yi karɓi bashi, kun yi jingina, kun sai da kayan akwatunanta, kun sai da laces ɗinta, Swiss lace ɗinta, kun sai da, tun kuna ƙoƙari har kuka fara sai da atamfanta, tun kuna ƙoƙari kuka fara sai da kwanukanta, tun kuna ƙoƙari kuka fara sai da kadarorinta da ta aje, kadarorin masu lashe. Akwai jinyan da duk sai ya lashe maka kadarori kaf.
Wani ma Allah ya ce ba ma a kan ka ba, a kan ɗanka za mu gwada maka, sai ya lashe maka dukiya. Mutane su ka roƙi taimako a masallaci, kai da kanka har ka dinga jin kunyan musulmai 'yan uwanka ko. To wannan duka ganin daman Allah ne. Allah ya ce in mun yaka muna nuna ma mutane ne su ƙara jin tsoron Allah. Duk wanda Allah ya jarrabe shi da jinya, Allah yana kankare mishi zunubai ne, sakamakon shi aljanna. In ya yadda da wannan jinyan da Allah ya kankare mishi domin Allah ya yi haƙuri, Allah ne ya ɗora mishi, sakamakon shi aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Don haka duk wanda yake jinya, kar ya ce Allah me na maka ka jarrabe ni da jinya. Ina fata an gane. Allah me na maka ka jarrabe ni da ciwo. Kada mutum ya yi haka. Ina fata an gane. To su Abu Jahili, wannan abin da suke yi da wanda za su biyo duniya gaba ɗaya har zamani har zuwa tashin kiyama, in ana kiransu, wato Allah ya ce wato lahu fi duniya khizyun, suna da kunyatarwa. Wa nadhiquhu, in sun mutu kuma, wa nadhiquhu yawmal qiyamati azabal harik, za mu ɗanɗana musu azaba, wato azabar gobara ko azaba a baki, wato azaba wato ta wulaƙanci a lahira. Allah ya sawaka. Sai kuma ya ce me?
ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Allah ya ce kada mu kama wata ko mu kama wani a lahira ya zargi kansa, ko ya zargi maluma, ko ya zargi masu wa'azi, ko ya zargi shaidan. Allah ya ce a'a, zalika bima qaddamat yadaka, wannan abin da ka aikata ne da hannunka. Suka ce domin ba yadda mutum zai yi, ko magana mutum yake, in yana so maganan ta yi kwalliya, dole sai ya saka hannu in yana motsi. Kuma in mutum yana tafiya, in ya riƙe hannunsa ya zama kamar yadda sojoji suna parade, ko police ko waɗansu military ko forces suna parade, in suka riƙe jikinsu, in kana tafiya jikinka riƙe, ai ba za ka sake ba, ba za ka iya gudu ba. In ka matse hannunka a jikinka kuma ka matse kafanka kamar kana fareti, to in za ka yi gudu, ai gudun nan ba zai yi ba. Amma in za ka yi gudu ka sake hannunka, hannunka ma zai dinga ƙara maka gudu. Malamai suka ce to hannu dole ana ambatan hannu domin ɗan adam zai fi da hannun ne ke motsi. Zalika bima qaddamat yadaka, wannan abin da ka aikata da hannunka ne. Wa anna Allah, lalle shi Ubangiji, laysa bi zallamin lil abid, Allah baya zaluntan bayi. Kar ki je lahira ki ga Allah ya kama ki, ki ce don me yasa Allah ya miki haka, Allah ya zalunce ki. Allah baya zalunci. Kar waɗansu su wayi gari a lahira su gansu azaba su ce Allah ya zalunce su. Allah ya ce duk abin da zan tallata ku shiga aljanna na tallata, duk abin da zan tallata ku ji tsoron Allah na faɗa muku, duk abin da zai sa ku samu rahama na turo manzo. Mata ku yi ma mazajen ku biyayya, mata aljannan ku. Akwai matan da aka ce mata ke aljannan ki yana ƙarƙashin kafan mijinki, ta ce to ya ɗaga, mana ya taka, ya taka kar in shiga. Ku tambaye malamai, duk matan da lalle ta zalunci mijinta, shi kuma ya cika haƙoƙinsa na mai gida, ya ba ta ci, ya ba ta sha, ya ba ta tarbiyya, ya tsare ta daidai yadda shari'a ya faɗi, ko sannan ya kula da haƙoƙin da Allah ya ɗaura mishi, idan ta zalunce shi tabbas za ta shiga wuta. Sai dai idan ta roƙe shi ya yafe mata, tabbas za ta shiga wuta. Kaga manzon Allah ya tallata wannan, kar wata ta shiga wuta ta ce ba a gaya mata dokokin Allah ba, ba a gaya mata hukunce-hukuncen Allah ba, ta ce an zalunce ta. Allah ya ce babu haka. Don haka shi yasa a Ƙur'ani Allah ya ce alam ya atikum nadhir.
ألم يأتكم نذير.
Ashe mai wa'azi bai zo muku ba?
قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا.
Qad ja'ana nadhirun fakazzabana, mai wa'azi ya zo mana, fakazzabana, sai muka ce ƙarya yake yi.
وقلنا ما نزل الله من شيء.
Muka ce Allah ma in ya ce Allah ya ce qala Allahu qala Rasul, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matan da ta fita daga cikin gidanta ba da izinin mijinta ba, Allah ya tsine mata. Matan da ta fita ta bar gashinta a fili, matan aure ta fita waje, Allah Maɗaukakin sarki mala'iku sun tsine mata. Matan da ta ɗaga murya fiye da muryan mijinta, mala'iku sun tsine mata. Matan da ta Wato matan da ta zalunce mijinta in bata tuba ba za ta shiga wuta. Shi su ce ma nazzalallahu min shay. In malami yayi magana, tunda ba annabawa, su ce Allah bai saukar da komai ba, Allah bai faɗa komai ba.
إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Sai su ce in antum, sai dai ku, fi dalalin kabir, wato ku kuna cikin bata. To malaman ma ba mu san wa za mu bi ba, wannan ya ce kaza, wannan ta ce kaza, wannan malaman ta ce kaza, wannan malaman ta ce kaza, wancan malaman ta ce kaza, mu mun rasa ma wani wa'azi za mu bi ma. A'a, kar ku yi haka nan. To shi yasa Allah yake cewa wato zalika bima qaddamat yadaka, wannan abin da mutum ya aikata ne da hannunsa. Wa anna Allah laysa bizallamin lil abid, Allah baya zaluntan bayi. Sai kuma ya ce me?
ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به.
Saboda me?
فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين.
Ayya. Wa minan nasi, har yanzu dai akwai a cikin mutane, akwai a cikin Larabawa, akwai a cikin Europe, akwai a cikin Asia, akwai a cikin Arab, akwai a cikin wato baƙaƙe Afirka, akwai daga cikin mutane. Wa minan nasi, akwai daga cikin mutane man ya'budullaha ala harfin, wato masu bautan Allah a bisa shakka. Masu bautan Allah me? A bisa shakka. Fa in asabahu khairun, idan alkhairi ya same su wajen bautan Allah, adama annabi, sai su ce madalla, wannan addinin musulunci addini ne alkhairi. Wa in asabahu fitnatu, amma in fitina ya same su, in qalaba ala wajhi, sai su dawo akan digadigansu. Irin waɗannan Allah ya ce kusurar duniya wal akira, sun yi asara a gidan duniya, lahira ma ba su da lahira. Saboda wani irin babban asara ne a ce ka zo duniya ka yi shekara 40 baka samu aljanna ba, a ce ka zo duniya ka yi shekara 25 baka samu aljanna ba, a ce ka zo duniya ka yi shekara 20 baki samu aljanna ba, a ce ki zo duniya ki yi shekara 50 baki samu aljanna ba, a ce ki zo duniya ki yi shekara 65 baki samu aljanna ba. Wannan wani irin asara ne. Ki zauna da aure da mijinki, ki kasa yadda za ki yi kima mijinki biyayya da za ki samu aljanna. Duk abin da malamai mata suka faɗa da duk abin da malamai maza suka faɗa, kin kasa ki tsinci abin da za ki nemi lahiranki. Kin zauna duniya can ba can ba, nan ba nan ba, sai ina ne munafiƙar Allah? Eh? Ina ne kike so? Ba ƙur'ani, babu hadisi, babu kuɗi, babu lada, babu tarbiyya. Wannan ke ma da kanki, ke ma kin san baki zo baki ma kanki adalci ba. Sai dai malamai suka ce wa minan nasi man ya'budullaha ala harfin, wannan aya ya sauka ne akan Larabawan ƙauye. Larabawan ƙauye idan suka zo suka shiga addini, domin sun yi ta manzan Allah wauta. Idan Larabawan ƙauye sun yi ta manzan Allah wauta iri-iri, akwai wanda ƙur'ani ya ambata, akwai wanda hadisai suka ambata, akwai wanda aka ambace shi. Wanda hadisai suka ambata, akwai balaraban ƙauye da ya zo wautan farko, wannan masallacin Madina mai ƙofofi kusan 80 nan, wannan masallacin Madina, babban masallacin nan, a cikin haraban masallacin ya zo tsulla fitsari. Gashi hadisin yana nan cikin, yana cikin Burugul Marami. Ya tsulla, kaga wautan farko kenan. Har yanzu dai a cikin Alƙur'ani kun karanta a Suratul Hujurati, ba ƙauye ya zo, har yanzu suka zo suka tsaya suka ce mu zo jikin ɗakin windunan gidan manzon Allah ko kuma ɗakunan manzon Allah, kowanne ya tsaya a can wannan ɗaki. Ai ba mu san wani ɗaki yake ciki ba tunda matarsa tara ne. Ai ba mu san ɗaki ba, ku rabu Ku je ku tsaya a wannan ɗaki, ku tsaya a wannan ɗaki, ku tsaya a wannan ɗaki, gaba ɗaya mu mu haɗa baki mu ce, "Ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad." Mu ta kira har ya ji. In ya amsa ya fito, sai in ya ganni, in kai ta wajenka ne ya fito, ka ce ga sauranka ta nan. In ta wajena ne ya fito, in ce ga 'yan uwana can, su ma suna nan, mun zo mu ganka ne. In ta can ne kai ya fito ta wajenka, ka ce ga 'yan uwanka ta nan, muna so ya gan mu ne. Kaga wauta ne, ko ba ka ba ne? Har yanzu dai Larabawan ƙauye, akwai wani Balarabin da ya je ya tara, ya aje raƙumarsa, ya hana ta ci, ya hana ta shan ruwa. Wallahi raƙuman nan kawai sai ta birkice, ta ci bala'i. Ta ce in ta zo, ka san raƙumi zai iya kama kanka, in ya buɗe bakin shi ne ya cire ƙwaƙwalwan kankan nan. Ku tambaye masu kiwon. Saboda haka raƙuman nan ta bala'i take ta yi, kowa ya ji tsoro. Sai aka je aka gaya ma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, "Ku nuna min ita." Manzon Allah yana zuwa, suka ce masa, "Muna jin tsoro kar ta maka illa." Ya ce, "Allah ba zai bata nasara ba, ni annabin Allah ne." Manzon Allah yana zuwa kawai aka ce daman kamar ta taso, a wani ruwaya ta taso raƙuman. Manzon Allah ya mata haka kawai sai ta kwanta. Tana kwantawa sai Manzon Allah ya kara kunnen shi a abun nan a jikin raƙuman, a kunne, a bakinta, ya kara kunninsa kawai. Sai raƙuman tana cewa, Saboda Allah sun ɗaure ni, ba na ci, ba na sha, ma'ana sun hana ni, sai lafta mini kaya suke yi, azabtar da ni suke yi. Yanzu ma sun shirya gobe za su yi pepper soup ɗina, za su yi rigadada na, za su yi kace-kace da ni." Sai ya ce, "Ahab, ai ku ne mutanen, ku ne da laifi. Yaya za ku yi ku ɗauko abinci ku bata? Wauta ne ko ba wauta ba? Ya za ka aje dabba ka hana shi abinci? In za ka hana shi ba, sake shi je nemi abinci a ƙasan Allah, ko ba haka ba ne? Saboda haka ke mata, kina zaune da mai gidanki, ke kin hana shi ya aure, kin hana shi kuma ki kwantar mishi da zuciya. Kamata yayi in za ki hana shi ya yi aure, ki tabbatar fa ke ne idan ya shigo gida oyoyo za ki mishi oyoyo, ki riƙe hannunsa. Kuma yana zuwa tsaban kina so ma kada kina so ki mishi gata. Wannan duk da haka ma baki da uzuri, amma da ma haka za ki yi. In ya shigo gida ki tare shi oyoyo oyoyo darling, ki hugging nashi. Bayan kin hugging nashi, ki riƙo hannunsa, kina riƙe da shi kamar ɗan yaro. Shi ma ya ji ya shigo gidansa, shi ma babban wani mai daraja ne a gidansa. Yana zuwa ki ce, "Ɗan zauna, have seat, have seat, my husband," wato mai gidana, ka zauna a wannan wuri. Sai ce, "Masha Allah." Sai ta kama takalminsa ta cire, ta kama safan shi ta cire, kun gane? Ta ce mishi, "Za ka ci tuwo ne? Na shirya maka tuwo, ga abinci a dining table, ko kuma na maka shimfiɗi, ga abinci na shirya maka, amma ina ganin kana jin yunwa. Da yunwa da ka ji yunwa, ni kaga ban ci abinci ba, ina jiran ka." Matan yanzu ne, wata ma kafin ka dawo ta take cikinta. In dai gaskiyan son gaskiya ne, kar ta ci tuwo mana, ta jira ka. Ana ce, "Wallahi tallahi ni ina jiran ka, na ji yunwa, na ci na ƙoshi." Ke gashi nan ke kina son kanki, ba kya so ciwo ya kama ki, amma ke kina so ya cutu mijinki. Wani irin mugun hali ne. Na biyu, ko ruwan wanke hannu ba kya kawa. In kina so kar ya yi auren, bayan kin cire mishi safa, kin cire mishi takalmi, kin rarrashe shi, ki tambaye shi, ga abinci fa akan dining, komai an shirya, everything is ready, hal ta'khud, zaka ci ko zaka je ka bafe ne, zaka je ka yi wanka? Zaɓi. In wanka ne zai je yayi, in toilet system ne, damar ruwa an kunna heater, heater room yana akwai heater toilet, an shirya shi, an riga an kunna shi, ruwan yana tafashe. In za a yi mixer, sai ki shirya mishi, ki seta shi, ki yi mixer, seta shi daidai, ki kunna ruwan zafi, ki kunna ruwan sanyi, ki yi mixing din shi ya zama daidai, don kar ya zo ma yana zuwa da sauri ya kunna ya ƙone shi. Wannan shine haka ake soyayya. Daga nan sai ki ce mishi, "Na ajiye maka soso, na ajiye." Idan mai wanka da soso ne, na ajiye. Kisa akwai wanda yake son wanka da soso, wani in bai wanka da soso ba yana ga bai wanka ba. To in soso ne, ready. Kar ya zo bayan ɗaki, "Ina soso?" Ta ce, "Oho, ina ga jino ya ɗauko." Kuma wai ke kina so kar ya aure. Duk irin mugun halikin nan baki gane ba. Sai kuma na uku kuma, to kin shirya mishi ruwan wanka, bayan ya fito ga tawul duka kin ajiye mishi, komai ready, ga man shafa, idan mai shafa Vaseline ya shafa, idan mai shafa cream ya shafa, in lotion ne ya shafa, da urdi a jo'inimo, ga turare kin ajiye mishi, kin ajiye mishi.
Gashi nan ga kum kin aje mishi, in dressing mirror akwai a yi, in babu yar kum ɗin mai madubi kin aje mishi, gashi nan wannan. Bayan haka nan mai gida sai ki ce, "To mai gida, everything is ready, komai yana nan daidai, za mu ci tare da abinci da kai." Ca ni wallahi shayi nake so in dan sha, gawa nake so na sha, ina so in sha ruwan Lipton, ina so in sha mai kaza kaza. Shikenan an hada, jikinki na bare-bare, yana rawa, kin hada mishi, kuna ci tare. Bayan haka nan kuma ki dinga kallon shi kina jin daɗi, kina kar ki dinga kallon shi kina ɓata rai. Ciki haka kike fara'a, wallahi ina kallon ka daɗi mai gida nake ji, wallahi farin ciki, wallahi mai gida har bana so ka fita. Ni ba don kasuwa dole bane, ko aikin ofis dole bane, ko kuma sana'a gona da zaka tafi dole. Wata matan kirki wallahi har gona take raka mijinta. Ke kina zaune a birni kin miƙe kafanki, ko gona baki taba zuwa ba. Maganin ku a baku kunya gandu kaman guda uku, ko wallahi a baki kaftun doya, zaki gane kuskurenki. Tana zaune ta shafa mai, ta shafa cream, ta shafa lotion, tana shafawa tana haka. Tana zaune ta kunna TV, ta sha AC, ta sha fanka, ta sha Panasonic, ta sha abun nan menene, ta sha menene, wannan fanka ɗin nan, DK ne ko menene, JK, ta kunna ba ruwanta, ko kuma fanka mai belbela a sama, mai bel, ta kunna shi, tana nan. Idan kuma mai mafici ne, tana nan da mafici, ta samu ta yi cross leg ta zauna. Mijinki na zaune kina cross leg? Mijinki na zaune ba za ki nuna zama, ki nuna zama cewa kina respect ɗin shi, wato kina nuna mishi girma, mijinki na da daraja a wajenki ba. Wata gaban mijinta sai ta barka tusa da gangan. Nan ba daidai ba ne, sai dai in ya zo da kuskure. Saboda haka duk wannan baki ba, amma in zai aure ki ce wai ke kina gaba da shi, kare ya aure, ba ki kwantar mishi da rai, haban muguwa. Duk da na san babu a Najeriya, babu irin wannan matan, ko akwai? Akwai irin wannan mata a Najeriya? Babu. Saboda haka idan kina so, to ke yanzu baki hana shi, baki mishi daɗaɗa mishi ba, amma wai ke kina so kare ya aure. Dan Allah, da wannan mugun hali, in ma mata zaki hana mijinki kada ya aure, da a ce kina mishi wannan dama dama kifiya a ido. Kun ji gane Hausan? Dama dama kifiya a ido. Akwai dama dama? Wallahi ko ɗan ƙasa ne a idon ka, idon nan inda za ku gane ni'iman da Allah ya ma, ƙasa kawai in ya shiga idonka wallahi sai hana ka sakat. Wannan hancinka da kake jan numfashin nan, yanzu da ɗan ƙwayan shinkafa zai shiga ya tare wajen, wallahi ka ji ka damu. Wannan kunnen yanzu da kiyashi zai shiga kunnenka, za ka dinga jin gugugum kamar ganga. Ni'imomin da Allah ya muku ba ku ganewa. In an ce aure Allah ya muku ni'ima, sai ku ce to wani aure? Ni gara da auren ma, gara ma ba auren. Ladar da ki da mala'iku suke respect ɗinki, mala'iku suke girmama ki, tun baki gane wannan ladan ba. Kina zuwa kina ɗauko ma mai gida plate, fork, knife, teaspoon, kika aje mishi tumbler, lada. Ga yanzu rayuwar mutuwa, kina kwanciya sai da safe, sai da safe ki mutu. Ba za ki ƙoƙari ki tara waɗannan ladar da ki ba? ‘Yan ƙanana da ku, ga waɗansu ‘yan shekara 18, wai a dole su soyayya, amma kuma ba sa bin ƙa'idodi. Ku koya ma ‘ya'yanku yadda ake soyayya ma mazajensu, yadda za su ma mazajensu soyayya. Ba wai soyayyan yanan gizo ba, soyayya wanda za a yi, akwai wanda za a yi practical da theory, a yi shi practical. Na theory an karanta a waya ko a takarda novel ko a ainihin takardan soyayya, Ruwan Bagaja ko wane ne wanda ake rubutawa, ka gani a ce wallahi ita wai tana zaune a gida, ta mijinta fa na gida ba, amma wai ta ɗauki takarda novel tana dubawa, ko novel Hausa novel ko English novel tana dubawa, wai tana dubawa tana gani ga wani namiji dogo, ga saje, ga gemu. Ƙarya na takarda. In ina so wannan ba sai in rubuta takardu 1000 ba irin wannan. In rubutu 1000, zan rubuta shi, zan rubuta shi na shiri ne kawai, in na ga dama sai in shirya. Ga mijinki da kike zaune da shi, ai shi ne mai sajen, ai shi ne dogon, shi ne kyakkyawan, shi ne mai kyau, shi ne da zaki samu aljanna. Wa ya gaya miki duk wanda ya shiga aljanna wai zai zama a wannan kira? Wa ya gaya miki?
Kana ganin matanka yar kukut ko? Yar kukut da ita ko? Tsayinta kwata-kwata bai wuce benci ba ko? To wallahi in ta shiga aljanna kyakkyawa take zama. Akwai matan da bata wuce tsayin fanka ba. To in an shiga aljanna, duk a aljanna babu dwarf, a aljanna babu gurgu, a aljanna babu makaho, a aljanna babu kuturu, a aljanna babu mummuna, a aljanna babu mai ƙyazbi, a aljanna babu mai zanzana, a aljanna babu mai pimples, a aljanna babu mai kolmaɗinne, babu bolek, a aljanna babu kelek, a aljanna babu ainihin wato kafa wanda ya zama wato yatsotsin ya zama wani irin wato ɗaya ya fi wani tsayo, a aljanna babu cindo. Me kake so Allah ya maka? Me kike so Allah ya miki? Ni'imomin da aka muku. Ai Allah ya zuba duniyan nan, ni'imomin duniyan nan, don ka sani cewa somin taɓi ne. In kin bi Allah akwai ni'iman da ya fi wannan da yake cikin gidan duniya. Kar ki damu don mijinki wai masara ya yi tsada, gero ya yi tsada, bai kawo miki ba, ki damu. I biyayya. To baki samu kuɗi ba, ba za ki bi Allah ba ki samu lada? Gashi nan zube, lada da kuɗi ake saya ne? Ana saya da kuɗi, ana saya da aiki, kuma lada Allah ya zuba. Sahabbai sun kai ma manzon Allah ƙara, suka ce manzon Allah, masu kuɗi duk abin da ka ce a yi, an ce a yi tasbihi sun yi tasbihi, an ce a yi istighfari sun yi istighfari, an ce a yi hailala sun yi hailala, an ce a yi karatun Qur'ani sun yi karatun Qur'ani, an ce a yi sadaka sun yi sadaka, an ce a yi kyauta sun yi kyauta, an ce a sake fiska sun sake fiska, kai duk zahaba ahlu, duka masu kuɗi sun kwashe. Sai manzon Allah ya ce duk in mutum na da kuɗi, ku talakawa ku yi haƙuri. Mai kuɗi in dai zai yi aiki da kuɗinsa ta hanyar Allah, ya riga ya wuce. Wai kai kana jira don mugunta, wai hadisi da aka ce ai masu kuɗi za su shiga aljanna da rarrafe. A'a, ƙaryanka wallahi. Bai yi aiki ba dai mai kuɗin. In yi aiki tuni zai shiga aljanna fit. Don mugunta wai Allah Allah kake ka je, wai shi na Allah Allah ya je ƙofar aljanna ya je ya jira, bari masu kuɗin nan duk za su zo. Masu kuɗi Europe, masu kuɗi, ka duba Larabawa masu rijiyoyin mai. Mutum ɗaya fa in ya baka zakka fa, ka yi kuɗi har abada. Larabawan nan in ya baka zakka ba ruwansu. Kuma kun san inda suke kyautansu ne wata rana? Wallahi sai mutum ya cika kuɗi a buhu, sai kawai sai ya zo ya ajiye a bakin ƙofanka, sai ya zo ya jingine ma bakin ƙofa, kana buɗe ƙofa kawai sai kaga kuɗin ya turo ya shigo. Kawai kana ja sai ƙit, kamar sai ka ja ƙofa sai ka kulle. Ku bari in mun samu aya a can gaba za mu yi bayani. To wannan shine a bi Allah, a bi dokokin Allah. Sani itifihi, wato su waɗannan wato kafiran Makka, Qurayshawan Makka, sani itifihi, wato suna karkatar da kansa. Zalika bima qaddamat yadaka. Allah ya ce wannan abin da suka aikata da hannun, wato abin da ka aikata da hannunka ne. Wa anna Allah laysa bi zallamin lil abid. Allah baya zaluntan bayi. Duk abin da kika aikata a lahira, aikin da kika aikata ne kika gani. In kin ga aljanna, aljanna taki ne, aikin da kika yi. In kin ga wuta, wato aikin da kika yi ne na wuta. In kin ganki kina tozon a arafi, wuta na ƙona ki ta hannun dama, ta hannun hagu kina samun wato dausayi na aljanna. Su ne in tozon a arafi. Wani kuma lokacin kuma zafi zaki ji ya bugo ki, wani lokacin sai ki ji sanyi ya bugo ki. In tozon a arafi wajen za a yi ana zama har lokacin da Allah ya ga dama ya shigar da kai. Kai, lahira ta yi ga wanda ya bi Allah da takawa. Matan da kuka bi mazajenku, lahira ta yi. Amma wallahi in baki bi mijinki ba, tun daga kabari zaki gane kuskurenki. Tun daga kabari zaki gane miji yana da daraja. Allah ya ƙara ma mazaje daraja. Allah ya ƙara ma matan duniya daraja. Matan duniya kukan ai an ƙara muku daraja. Da mata ba yanka su ake yi ba. Duk da kaga wata yar dibiri, da in ka samu wani a cikin 'ya'yanka ma, in ka samu wani ƙato ba don Annabi Ismail ba, kamar wannan araman nan, kaga ya ƙoshi, sai ka yanka shi kawai ka zama da shi ragon layya. Allah, don Annabi Ibrahim ne kawai Allah ya canja mashi, ba don haka ba duk in ka ga mutum wai kana cewa wai kai kana, duk masu kiban nan duk da an yanka su ragon layya. Da kaga mutum bulbul kawai ragon layya za a mai da shi. Amma Annabi Ibrahim Allah ya ce ba za mu yi haka ba, muna so mu bar al'umma su zama al'umma wato guda masu biyayya. Ina fata an gane. Saboda haka ko kuma mata, dan kin zauna kina wani abubuwa da an bar Da an bar wannan mummunan al'adan da yake ƙasan Egypt, wannan Lin ɗin da take kogin Lin da take Egypt, akwai Lin wanda take Sudan. To wannan Lin ɗin nan, duk da suna cewa min naharil janna, a'a, sunan ruwa ne a aljanna ana kiranta wato Nil ɗin. Shine sai aka saka ma waɗannan kogi sunansu Nil na Sudan, Nil na Misra. Amma asalin Nil ɗin, idan na zo magana akan aljanna sosai, zan irga muku sunan ƙoramai mai suna Nil ɗin. To shine in kana samu ɗan Egypt wanda ya san tarihi, sai ka ji ya ce maka min naharil janna, daga aljanna ne. A kai na Fir'auna har alfahari yayi da kogin, shi ya jawo ta. Daman Misra sun ƙware, za su iya jawo ruwa kilomita 100, su jawo ruwa kilomita 200, su buɗe, su yi expanding ɗin shi, su buɗe, wato su buɗe shi, su jawo teku ya zo. Na muku karatu na can baya a Egypt ɗin, akwai inda na gaya muku suka buɗe. Har yanzu idan suna so su bi shortcut da ship ship za su tafi Turai, wannan da suka buɗe, wani wuri da suka buɗe taurin ake bi. In ka ce za ka bi zagaye, har sai ka zo, in kai wasa, har sai ka zo ta wajen wannan Red Sea, sai ka zo har Ghana, ko ka zo ta wajen Ghana nan, har sai ka zo, kaga zagaye ne. Amma in suna so su tafi Europe, akwai hanya da za a bi kawai, sai a ɗan yanka shortcut. Su suka buɗe tekun ya buɗu. Kuma na gaya muku a yanzu a abin nan Rwanda, wuraren Rwanda a Afirka ne, akwai wurin da yake darewa a Afirka. Yanzu wurin nan da waɗansu shekaru zai zama shi ma sabon island. Afirka ma za ta ƙara rabuwa, sabon island za ta fito ga masu nisan kwana. Don haka sai ka ce me?
ومن الناس من يعبد الله على حرف.
Ayya.
فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة.
Ayya.
ذلك هو الخسران المبين.
Mubin. Wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man ya'budullaha ala harfin, wanda suke bautan Allah a bisa shakka. In asabahu khairun anna adama bihi, wato hamzatul wasla ne a wurin. In alkhairi ya same su, wato sai zuciyarsu sai su nutsu su ce ma sha'a. Wa in asabahu fitnatun, in kuma fitina ya same su, wannan in qalaba ala waje, wannan hamzatul wasla ne a wurin, wato sai su juya akan digadigansu, wato ta kafirci. Irin waɗannan mutane, in alheri ya same su, su ce sun gode da shigansu addinin musulunci. Idan masifa ya same su, su ce da ba su shiga addinin musuluncin nan bai sun tsiyace. Idan kayan gonansu, in sun shiga addini, ƙauyawa in sun zo daga Larabawa, sun zo sun karɓi addinin musulunci, sun ce la ilaha illallah, sai dabbobinsu yana ci gaba, gonansu yana ci gaba, sai su ce sun shiga addinin nan da kafan dama. Amma in sun shiga addinin musulunci, da suna da raƙuma kafin su musulunta, suna da gona kafin su musulunta, saboda jarabawa sai Allah ya jarrabe su, sai dabbobin suka ƙare ko suka mutu, ko kuma kayan gonan baya samu, da yana samun ton 10 sai ya zo yana samun ton 5, sai ya ce ya shiga addinin nan babu sa'a, addinin nan babu kyau. Sai a ce masa, ai tun da ka shiga addinin nan baka ga ka koma baya ba. Kun san irin wannan society yana faruwa har a Afirka, ba sai Larabawa ba. Kun gane? Wanda za ta ce tun da na shiga addinin nan ni kan komai nawa ya kokkoma baya ya rirrikice. Da lokacin da ban shiga addinin nan ba nake biyan haya, ina da gida gashi na sayar, ina da gona na sayar, ko ina da mota, na shiga musulunci yanzu ina da mota, yanzu na sayar, yanzu ma ban da kuɗi bana da ina adashi hannu kaza, yanzu duniyan ya mini kullin tontom gaba da baya. Kun gane? Wani kullin tontom da ya wuce wani kabari. Shi abun duniya kan ai dole ka bar shi, ko ka nema ko kar ka nema, ko baka samu ba ko ka samu, ka nema kada ka ɗebe tsammani. To shine Allah yake cewa Larabawa da mutanen Asia da mutanen Europe da mutanen America da mutanen Afirka, mu kenan. Allah ya ce to duk wanda ya shiga addini don dukiyarsa ya ƙare, kada ya ce don ya shiga addini ne dukiyarsa ya ƙare. Ko ya shiga addini ‘ya'yansa suka mutu, ya ce don ya shiga addini ne ‘ya'yansa suka mutu. Ko don ya shiga addini Allah ya jarabe shi da ciwo, ya ce don ya shiga addini ne ciwo ya same shi. Allah ya ce kada ku yi haka nan. Wanda suka yi haka ɗin nan, wanda suke faɗan irin wannan kalma, kusurar duniya wal akhira, sun yi asara a gidan duniya da lahira.
Zalika huwal khusranul mubin. Allah ya ce wannan shine hasara wato bayyananne, mutum ya bar Allah ya dinga cewa wani ne ya ƙwace mishi dukiya, ko kuma shiga addini ne dukiya ya lalace, ko kuma tunda ta gaisa da wance daga nan ta shiga talauci, ko tunda ta gaisa da wance ko wance ta mata baki daga nan tsiya ya bita. In baka yi komai ba, baki don an maka baki. Wa iya qadul ladina kafaru la yuzriqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahum lamajnun.
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون.
Ku kalli wannan ƙarƙashin daidai wannan ayan, wa iya kadul lazina kafaru, wato manzan Allah da yadda kafiran Maka Qurayshawa yadda suke hararanka, yadda suke maka kallo da idon kambun baka, da yadda suke da baki, inda mayu za su kashe manzon Allah da sun kashe shi. Don haka maye a addinin musulunci ya ce ba maye, sai dai akwai masu kambun baka. Shine kuma wannan sai in mun ɗauko hadisi shine kuma za mu yi bayani. Kambun baka mutum yana da shi amma bai san yana da shi ba. In ya ce tir, in mutum ka saye keken, yanzu kika saye waya iPhone, ce kai ai iPhone nan, iPhone nan yayi kyau, baka yi addu'a ba da sayan iPhone din. Wanda yake kallon iPhone nan in ya ji wani iri abu a zuciyar shi, kana riƙe da iPhone nan sai ka ji subulub ya faɗi, sai ka ji tatas ya fashe. An ce mai kambun baka ne. Kin ɗauko ɗan jaririn ki kin sa a Facebook, a WhatsApp, a Instagram, kin saka shi, kina nuna mai ya dunin yanan gizo, kina nuna wa ba kya mishi addu'a, baki ce a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin hamma wa min kulli ainin lamma wala hawla wala quwwata illa billah. Addu'an da yana nan da siga daban-daban. In mutum bai kama yaron ki haka ba, kin ma yarinyar ki kwalliya, kin mata makeup, kina sata ana kallon ta wata kawai sai ki ga yarinyar ta fara makirketa, ta fara tsukewa. In ke kina gadara, kina jin ke kin haɗu full option ne, ki je ki sa kaya fitted, kina yanga, to wata rana mutane suna kallon ki, masu kambun baka ana kallo, wata rana sai ki fara tsukewa, sai ki fara zama kamar sanda, shape din duk zai guje. Kyan ma sai ki ga fuskan ki ya fara kokonewa, ya fara mokaɗewa, ya fara triangle, ya fara Bermuda triangle, fuskan ya fara haka, ya fara haka, sai a ce sai ki fara haka, ce ayya yar kyakkyawa ce ka muka kyau ayo to ba ki addu'a. Wa iya kadul, to ga mai nuna lokaci yayi. Allah ya zauna da Najeriya lafiya, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Abin da muka yi daidai Allah ba mu ladan shi, kuskuren da muka yi Allah ya yafe mana. Allah ya sa mu jami'an soja albarka, Allah ya sa mu jami'an 'yan sanda albarka, Allah ya sa mu DSS albarka, Allah ya sa mu civil defense albarka, Allah ya sa mu immigration albarka, Allah ya sa mu custom albarka, Allah ya sa mu NDLEA albarka, Allah ya sa mu lauyoyin mu albarka, Allah ya sa mu alƙalan mu albarka, Allah ya sa mu 'yan siyasan mu albarka, Allah ya sa mu 'yan kasuwan mu albarka, Allah ya sa mu telolin mu albarka, Allah ya sa mu 'yan vigilantin mu albarka, Allah ya sa lebo mu albarka, hunters mu Allah ya sa musu albarka, yan matan mu Allah ya sa musu albarka, zawarawan mu Allah ya sa musu albarka, matan aure Allah ya sa musu albarka, ƴaƴan mu Allah ya sa musu albarka. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya haɗa 'yan Najeriya lafiya, Allah ya ƙasashen Afirka Allah ya zaunar da su lafiya, ƙasashen da suke cikin rikici Allah ya yaye musu, Allah ya sa mana albarka, Allah ya yaye mana kunci. Iyaye da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya ramce su, ya sanya sun huta. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.